Kawo ba, kuma gaskiya ban tuna ko na gani ko kuma na ji kamar yadda malamai suke faɗa na tuna waye ba, amma insha Allah ni ma zan tambaya ko kuma in duba sira, littattafan sira, sai in gano waye wanda ya zo ya gaya musu nan kuma waye. Amma dai su wa'annan da manzo Allah ya zuba musu ƙasar, ba wanda Allah ya azurta da musulunci, dukkan su kowanne ma gashi ya faɗa a Badar aka kashe shi. Na'am. Na'am. Eh. A ai daga can ai raƙuman ma ba a kawo su ba sai da za su bar kogon. Yana tambaya ne da raƙuman suka shiga kogon ko ba su? A ai su taguwar wannan da aka tare da guda biyu ta tafiya maka ci. Eh, zai faɗa ko kuma nan ya yanke ne, amma a shauran kissa hijira suna faɗa su wannan taguwar akwai wani bararren bawa na Sayyidina Abubakar da za su tafi, shi ya aika ya je kawo musu wannan abun hawa daga wannan kogon suka hau suka tafi. Amma kogon ai ba da raƙuman suka shiga ba, su ne kawai suka shiga ba raƙuman. Sai daga baya aka kawo musu abun hawa sannan suka hau. Na'am. Amin, amin, insha Allah. Na eh, zan yi magana yanzu akan layya. Bari mu gama wannan ne magana akan layyan da tambaya, sai wataƙila mu faɗi ma abin a cikin layyan insha Allah. Na'am, ba Bashir. Ah. Masha Allah. Haɗuwa akan dabbar da za a yi layya. Eh, to ina ganin insha Allah yanzu da zan yi magana akan azumin Arfa da kuma layyar, wataƙila wannan duk zai shigo cikin insha Allah. Yanzu abin da na yi aka yi kafa na. A dubbin a tunda suna tare, ma'aiki da sai na Abubakar suke tare. Baya fita akan ƙasa. Eh, a wannan lokacin ya fita saboda wannan a gane din a san sun bin, kuma ba wannan ne zai tare shi ba, a waccan wani abu ne na Allah. Saboda zaman abin da annabi ya so sallallahu alaihi wasallam shi ke akuwa. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Na. Domin masu sira sun kawo cewa sun biyo kafar har sun ga cewa kafar annabi ce wannan. Na. Alaikum salam. Na. Na. La aliha, na. Na Annabi Ibrahim ko ba shi ba ne? Na'am, tambaye kenan. Yana tambaya akan cewar Azara shine mahaifin Annabi Ibrahim ko ba mahaifinsa ba ne. Komin mahaifinsa ne, kaga nasabar manzo Allah ta tafi zuwa Annabi Ibrahim, domin manzo Allah jikan Annabi Ibrahim ne. To kuma ga Azara, manzo Allah yana cewa iz qala Ibrahim la abihi Azara tattakhidha asnaman, domin shi wannan Azaran yayi rasu ne ma akan bautar gunki. Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba. Ai malamai suka ce a siyakin larabcin ma da balaga, ko muna da wannan al'adar da Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, an san Azara ba babansa ba ne. Domin ba zai yi a ce Allah ya ce yayin da Annabi Ibrahim ya gaya babansa wane ba, da cewarsa wane an san ba mahaifinsa ba ne. Inda shi ya haife shi kawai zai ce ya gaya babansa, ba zai ce wane ba. A ka'idar fasahar wato harshe ba zai yiwu ka ce mutum babanka wa, misali ma ko ni nan in ce Malam Bakar babanka wane, in ambaci kuma mahaifinka, ai ba hikima a cikin nace babanka kawai ya isa. Amma nace babanka wane, wani kanin mahaifinka, to wannan da an san shi da aka ambaci sunan nasa. To sun faɗa cewar Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, a'a, dan uwan mahaifinsa ne, amminsa ne. Yawwa, kuma sannan ma nasabar manzo Allah kamar da ake faɗa cewar sai na Abdullahi dan Abbas yana cewa na irga iyaye maza da iyaye mata 500 na annabi, amma ban samu wanda ma ba a yi aure sahihi ba, ba zancen musulunci ba. To kaga wannan magana aka ce ta yi karo da wannan da suna cewa mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, ba zai yi ba. Ai wannan nasaba da ta zo ta annabi tsarkakiya ce tun da kan annabi Adam. Mun yi wannan hadisin a baya, manzo Allah ya ce Allah ya tsarkake ni tun daga annabi Adam zuwa Abdullahi. Bai kamata ma wani ya sawwara dan ya ce abihi Azar ma ya ci uban Annabi Ibrahim. Sai ka kawo annabi ya ce ai an Allah ya tsarkake nasaba ta daga nan har annabi Adam. Bari a ce wani ya shigo kakan annabi gashi yana bauta gunki, a babu, wa iyazu billah. Na'am mama shi.
Wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Eh.
Sai bayan ya koma Madina
Abin ya fara akwa a shi tun da aka haife shi ne, in ya taka ƙasa ba a ganin sawunsa, in ya taka dutse za a ga sawunsa. Wannan gore suka fito hijira saboda wani abu ne keɓantacce ake so, wani abu dan a nuna musu gajiyawarsu. Ba annabin kuke nema da shi din ya bi nan din, kuma ku je ba ku isa ku yi komai ba. Ai shine kawai wannan, shine kawai. Na'am.
Kamar yadda, afuwan, kamar yadda Fir'auna ne, malamai suka gaya mara za a haifi wanda mulkinka a wajensa zai kare, zai waye, ya dinga yanka maza. Allah dan ya nuna mar bai isa ba, aka ɗauko annan Musa, aka haife shi a shekarar da yake yankan, aka ce kai ne ma za ka rene shi. To ba ƙara ya rage nan ba, a gidan ma Fir'auna aka rene annan Musa, dan a nan ya girme ta. Annan Musa kayan sarauta yake sa, dan sarki ne cikakke. Sai da ya fita ya je mari kibdi ne ya mutu da zai tafi kuma an za a aiko shi, sannan ya bar gidan sarauta, annabta ta zo kuma ya je sha duk wannan wuyar da ya sha duk, amma a gidan Fir'auna ne ya raine shi. Kuma yana gidan Fir'aunan ya yi abubuwa da yawa da Fir'aunan ya tabbatar lalle wannan ɗin nan ne shi, kuma Allah ya hana shi abin da zai yi, saboda Allah ya nuna ƙudurarsa da ikonsa. Domin wata ran yana jinjiri ma, yana ƙarami ma, yana da ƙananan shekaru, annabi Musa ko rarrafe dan fara yi kaɗan, Fir'auna yana kan gado, amma da ya ja gemunsa sai da ya buga shi da ƙasa, ya ce wannan shine zai kashe ni wallahi, ce wannan sai an yanka shi. Matarsa ta ce a'a, Asiya ta ce a'a, ni ina son sa, wannan dole a bashi. Ta ce yaron da ba zai iya ware tsakanin jamra da tamra ba, baya iya ware tsakanin garwashi da dabino. Yace a kawo garwashi da dabino. Aka kawo garwashi da dabino, annabi Musa zai ɗauki dabino, malaika Jibril Allah ya koshi ya sa hannunsa ya ɗau garwashin wutar ya sa a bakinsa, aka saki zafin wuta ya dan kona, shine yake wannan in'ina asalin ta kenan. Duk kaga Allah zai nuna mar bai isa ba, ma'ana Allah ku ce mar hanci ne ma, kai zaka reni wanda zai kashe kanma. Na'am, ma'am, so na'am, na'am. Eh, saƙon annabta, daman saƙon annabta ai duk abin da yake isa a lokacin tauhidi ne. Tauhidi ne yake isarwa, ku yadda Allah ne kaɗai, shi ɗaya ne, kuma shine ya isa a bauta mar, ba gumaka ba. Anan abin da ake isarwa kenan a Maka. In ba can kuma da aka zo aka yi Isra'i, aka ba da sallah, wanda suka imani kuma aka ba su sallah ba. Ai addini bai shimfiɗa ba sai da aka zo Madina. Eh, alhamdulillah, za mu tsaya nan, za mu ci gaba. Na'am, na'am, bismillah. Na'am, na'am, na'am. Babu dole kan ya je Madina, kawai aikin hajjinsa zai iya tafiyarsa kawai, ba sai ya je Madina ba. To, abin da zan fara cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma alhamdulillah muna faɗa cewar mutanen nan makiya annabi ne, mutane ba sa ganewa. To mutum zai iya ganewa daga wannan cewar me yasa za a ce wanda ya je hajjin a ba sai ya je Madina ba? Me ya kawo maganar kai ya je Madina? Ko kuma a ɗauko abin daga tushe ma, suna me ya kawo zancen a ce mutum a in ma ya je Madinan kar ka ce ka je ziyara annabi, a masallaci ka je ziyarta? Me ya kawo wannan? Wanda wannan abin, wannan fahimtar ta cewar mutumin da zai je ziyara Madina kar ice ya je ziyara annabi, masallaci je ziyara, aka ɗauko wani hadisi aka yi wannan hadisin aka lankwaya shi, aka yi tawili, aka juya shi ga cewar abin da wannan hadisin yake nufi kenan. Wanda ya fara yin wannan a duniyar malamai kaf Ibn Taymiyyah ne. Malamin shi ya ba malamin da ya zo ya fara cewa da manzo Allah yake cewa la tushaddu rihal illa ila salasati masajida, ba a ɗaura siddi takanas a tafi sai zuwa masallatai guda uku. To ba wanda ya juya abin ya fara nuna cewa a annabi ya ce ba za a je ziyarar kowa ba sai masallatai, Ibn Taymiyyah ne ya fara. Ko Buhari da ya zo a littafinsa zai kawo wannan hadisin, ya kawo shi ne a babin bakance, wanda duk ya bakance, abin da annabi yake nufi a wannan hadisin wai cewar ba a ɗaura siddi takanas a ce za a je wajen wani masallaci sai masallatai guda uku. Abinda hadisin yake nufi, ba zai yiwu yanzu saboda wata falala da Allah ya ba al'umma manzo Allah, ba zai yiwu yanzu ka ce na yi bakance zan je Maiduguri, masallacin Maiduguri in sallah a can ba. To idan kai sallah a nan masallacin ma ta yi. Ba zai yiwu kai wannan bakacin ka ce za ka je wani gari masallaci kai sallah ba, in kai a ko ina ma ta yi. Amma idan ka ce na yi bakance ba zan je in sal ba zan na yi bakance zan je masallacin Makka in sallah, to sai ka je saboda girman masallacin. Haka in kai bakance zan je masallacin Madina in sallah, to sai ka je saboda girman masallacin. Haka in kai bakance zan je in sallah a masallacin Qudus, to sai ka je saboda shine mazala ce la tushaddu rihalu illa ila salas masajida, ba a dora siddi takanas a ce za a je masallaci dan ai ibada sai wayannan masallatan guda uku ga wanda ya bakance. Annabi bai ce ka aje a ziyarce shi ba. Ina hadisi na mazala yake cewa wanda ya aikin haji bai ziyarcen ba ya mun jafa'i?
Haka annabi ya ce. Tunda suna cewa sanadin hadisin akwai magana, ai wani rarrauna ne, wani waye, wani waye, wani me manzo Allah ko bai faɗi wannan ba, ko bai faɗi wannan ba sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzo Allah su ne kusa da annabi, ba wanda ya fi su cewa an kawo abu, ai sahabban annabi da su ne ya fi cancanta su zo da wani abu addini, da za a zo da wani abu wanda yake zai amfanar. Sahabban manzo Allah akwai sahabin da duk sallah sai ya ziyarci annabi, ba wanda kuma ba taba ji a cikin su wanda ya ce masallaci zai ziyarta ba annabi. To masallaci da wa ya samu ɗaukaka? Masallacin Madinan kanta da wa ta ɗaukaka ba da manzo Allah ba? Masallacin ai ya samu girma ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman annabi, da girman annabi ne ma masallacin Madina ma ya zo har ya huce na Makka. Domin farkon tafiya masallacin Makka ya fi ko ina. Manzo Allah ya faɗa, ya ce masallacin Makka duk abu da kai a masallacin Makka Allah zai ninka shi 100,000. Yanzu ka je masallacin Makka kai nafila raka'a biyu, za a baka ladan nafila raka'a biyu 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 so 100,000. Na Madina kuma so 1000. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wani hadisi cewar wato sallah a masallacin nan nawa ta fi sallah a kowane masallaci so 1000, illal masjidil harama, banda masallacin Makka. To shi kansa wannan hadisin da ya zo din, malamai suna cewa a nan annabi ya nuna masallacin Makka ya fi masallacin Madina lada, amma daga bayan share wani magana. Wasu ma suke ce a'a, annabi ba abin da yake nufi ba kenan. Annabi yana nufin idan kai sallah a masallacinsa daidai take da kai sallah, sai kai sallah a ko ina so 1000 sannan za ta kai masallacinsa. Shi banda masallacin haramin Makka, shi na masallacin haramin Makka wato ninkin abin da yake cikin na Makan ne so biyu. Me zai nuna wannan? Wani hadisin, domin wani hadisi shi ke fassara wani hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi masallacin sa na Madina wata ran ya ce Allah, Madina ma ya kalla ya ce Allah ka ninka abin da duk ka sa a maka na albarka, ka ninka shi so biyu a Madina. To har wannan ninke ninke, har wannan 100,000 din, domin ta shiga ce duk abin da ka sa a maka na albarka to ka ninka shi a Madina. Nisa wanda suke da tsananin sani, manyan malamai suka ce abin da manzo Allah yake nufi, idan kai sallar a masallacin Madina to za a baka 1000, to wannan dubun aka zo za a auna da na maka sai an baka 100,000 so 1000. Ko wani abu ne na Allah, baiwa ce ta Allah. Kuma da mutum ya gane cewar in mutum yana da cikakken imani ba maƙiyin annabi ba ne, me zai wani jafa'i ne zai ce kar a je a zaci manzo Allah? Sai Bilalu, sai da na Bilal da manzo Allah yau fati ya ga ba zai iya zama baya ganin annabi ba, ya roki sai na Abubakar ya ce ka min izini zan bar Madina. Ya ce a ni ban ma izini ba. To kuma daman sai na Abubakar shi ya fanshi sai da na Bilalu an nemi azaba tun a Makka. A nan wajen sai na Bilal ya dawo da sai na Abubakar wannan magana, ya ce to in ka siye ni ne dan ka bautar da ni to zan zauna kai ta bautar da ni, in ko dan Allah ka siye ni ka bar ni in ci gaba da lamarina na Allah. Ya ce a dan Allah na siye ka, ka tafi inda kake so. Ya fita ya tafi ya koma can ya zauna a Sham ne ko a ina ya zauna. Yana can ya mafarki da manzo Allah. Manzo Allah ya ce da shi Bilalu wace irin jafowa ce wannan ka yanke baka ziyarta ta? Haka annabi ya gaya ma. Sai na Bilal a daren ya taso ya to Madina. Kuma Allah da iko ya zo Madina cikin dare. Ya zo yana zuwa cikin dare ba a daɗe ba asuba ta yi sai ga sayyidina Hassan sai na Hussein suka rungume shi suna kuka yana kuka. Suka ce to dan Allah tun da ka zo yanzu gashi Allah kaka ka hau kai mana kiran sallah irin yadda kake sanda kakanmu yana nan. Yace ai tun da annabi baya nan ba zan yi kiran. Suka ce mu muka roke ka saboda shi. Ya hau ya kiran sallah, mata ya suka dinga fitowa daga gida sun ɗauka annabi ne ya taso. Saboda murya sai na Abubakar. Wannan Allah ya ce wani irin jafawa ne Bilal baka zo ka ziyarce ni ba. Saboda haka wanda zai ce a je a aikin haji kar kuma sannan aya alqur'ani Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa aya alqur'ani gashi karar ita ta ce ma ku tafi wajen annabi. Wa iz annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasulullahi wajadallah tawwabar rahima. Allah ya ce da suka zalunci kansu sun zo maka ya Rasulullahi. Allah ne ya faɗa, ba za ka ce wai sai a rayuwar manzo. Idan ka ce a rayuwar annabi ake nufi, to duk Qur'ani ma yanzu a rayuwar annabi ake nufi, ba za mu yi aiki da shi. Wannan ko ba zai yi ba. Kashi Allah ne ya faɗa ya ce da suka zalunci kansu sun zo maka ya Rasulullahi suka roƙi Allah gafara, ni ko zan gafarta musu.
Saboda Allah, manzo Allah yana can dama kullum yana nema al'umma gafara. Kuma sannan abu ya sha afkuwa na irin wannan. Akwai kissa Utubi wanda suna ƙaryata ta ita ma yanzu na ga saboda wata babban musiba kamar yadda muke faɗa, mutum ba zai gane ba. Shi da kansa mutum za a cusa mai kin annabi bai san an cusa ma ba. Da wannan da Ramadan, ba wannan ba, wancan da ya wuce, akwai wata tasha da nake ji, ina jin tafsirai, na ji wani irin Wahabiyawa yana tafsiri. Wallahi ni dai ba ran da na buɗe ban ji ya kawo kissar Utubi ɗin nan ya ƙaryata ta ba, wanda yake ga malamin su ma Ibn Kasir ana ganin ya fi kusa da su, shi ma ya kawo ta tabbata. Kissar Utubi shine wani mutum, Utubi yana nan a zaune a raular manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ziyarci manzo Allah, yana zaune a nan a lokacin ko ina ana zama ba yanzu da aka yawa ba. Yana zaune sai ya ga wani balaraban ƙauye ya zo, yana zuwa yana kuka a gaban kabarin manzo Allah, sai ja wasu baituka yana yaban annabi, ina ya fiyayyen wanda aka sa jikinsa a ƙasan nan, ya waye ya waye wanda zai cece mu, duk ya kawo ya khairu man dufi da kai azum. A can ƙarshe sai ke cewa to na ji Allah ya ce inda za mu zalunci kanmu mu zo wajenka mu nemi gafara Allah, Allah zai gafarta mana, ka neman mana gafara. Yace to ni na zo na zalunci kaina, na daɗe ina zunubi, Allah ka gafarta mun saboda annabi. Yana fita ya tafi, Utubi yana zaune a waje yana kallon ikon Allah, ya ga wani mutumin kawai bacci ya ɗauke shi, sai ga manzon Allah ya taso. Manzon Allah ya ce Utubi je ka ce da balaraban nan an magafara. Saboda haka ɗan taƙaice game da nake faɗa yan uwa, sai mun kula sosai ƙwarai da gaske. Yanzu lokaci ne na ana cirewa mutane imani. Da mutanen nan ba ruwansu, game da malamai bayan Allah suke faɗa, da ba ruwansu da taɓa martaba annabi. A waliyai ake zagi, waliyai ake karantawa, ƙarya ne, sun zo da abu sabo, yan bid'a, yan wa kafirai, mushrikai, in kana dariƙa ma kafiri ne kai, mushriki. Yanzu an daina wannan, an wuce wannan. Dama kuma bayan Allah sun faɗa, mataki ne, kana taɓa waliyai zaka bar su ka tafi kuma kan annabi. To yanzu gashi, yanzu kowa ya san abin da yake faruwa. Duk wani hadisi da zai zo ya nuna wata martaba ta annabi da ta kai tsaiko ko ta nuna shi kaɗai ke da wannan, sai sun busa lasifika sun ce ƙarya ne ko sun ce ba haka ba ne. Da abin da za su kawo da zai nuna wani abu, su ne suke kawo wannan maganar ma cewar ai ga kakannin, ga baban Annabi Ibrahim ma cewar mushriki ne kuma yana daga cikin kakannin annabi. To me kawo wannan? Ba kiyayya ba, me zai kawo wannan? To kuma su suke kawowa ma cewar a kawo aya ma a ɗauke ta, ba malamin da ya taɓa fassara ta a haka, kaga suna fassara ta, suna fassara ayar nan wala tus'al an ashabul jahim, suna cewa wannan ayar aya na gaya manzo Allah ne kakka tambaya, wa iyaz billahi, a bakin su can Allah ya musu mu'amala da abin da suka yi, wa kakka tambaya akan mahaifanka sai mun kona su, wa iyaz billahi. Bayan da Allah ya faɗi wannan yayya ce da mun game da ake ta faɗa makiya annabi ne. Eh, ko ba a so sai an faɗi wannan, mutum ya gane ya gane, in bai gane ba kuma shikenan, wanda Allah ya yi zai shirya kuma shine shirye. Lokaci ya tafi yan uwa, gashi na ce za mu yi magana akan wannan.